كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkamu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Cibiyar yada da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku, kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, 13 ne yau ko 14? 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 bayan hijira. Wannan ya zo daidai da 9 ga watan 6, shekara ta 2017 miladiya. Kuma mun haɗa a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Kuma wannan majalisi shine majalisunmu na 13 a cikin wannan wata. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Hajji, kuma a jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 16: wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinatin wa anna Allaha yahdi man yurid. Za mu tashi akan aya ta 17. Allah ya ce: innal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Allah ta'ala ya ce innal lazina amanu wallazina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wallazina ashraku inna Allaha yufassilu ko yafsilu bainahum yawmal qiyama inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Anan Allah mai girma da ɗaukaka yana ba da labarin cewa ma'abota addinai waɗanda suka bambanta da muminai, to Allah mai girma da ɗaukaka zai raba gardama a ranar alkiyama tsakaninsu da masu imani, ya bayyana waɗanda suke akan tafarki na daidai. Shi ne Allah ya ce innal lazina amanu, lalle waɗannan waɗanda suka yi imani bi Muhammadin, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wattaba'u dinallahi, kuma suka bi addinin Allah, su ne musulmai muminai. Wallazina hadu, da kuma waɗannan waɗanda suka ce mun tuba, su ne wa? Su ne al-yahudu. Wasabi'ina, da kuma sabi'awa. Idan za ku tuna, a lokacin da muke karatu a Suratul Baqara, mun yi cikakken bayani akan suwane ne sabi'awa. To Allah ya ce da su, waɗansu malaman tafsiri suna cewa ɗa'ifatun minhum, wata ɗa'ifa ce, ma'ana wani sashe ne na Yahudawa. Waɗansu kuma suna cewa a'a, su ne mutanen da suke bautar a mala'iku, su ne sabi'awa. To da su ɗin, wan nasara, da kuma nasara, kiristoci kenan, atba'u Isa alaihi salam, mabiya Annabi Isa alaihi salam, wal majusa, da kuma majusawa, ubadin nar aw shams. Su kuma almajus su ne ko dai ka ce masu bautar rana ko kuma masu bautar wuta. Akwai waɗansu mutane wanda su wuta suke bauta mawa. So wannan wutar da suke bauta mawa sai ake ce musu majusawa. Har ma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a koyi da su, domin lokacin da za a shar'anta kiran sallah, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawarar sahabbai, me kuke gani za a dinga yi a shelantawa mutane lokacin sallah yayi? To a cikin masu shawara akwai wanda ya ce a dinga hura wuta a wajen masallaci, inda daddare ne sai a ga hasken wuta, sai a san lokacin sallah yayi. Idan da rana ne sai a ga hayaki wajen masallaci, sai a gane lokacin sallah yayi. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba za mu yi haka ba, saboda yin hakan koyi da majusawa ne, masu bautar wuta. To Allah ya ce wallazina ashraku, da kuma waɗanda suka yi shirka, min al-arabi, daga cikin Larabawa, bil asnami, masu bautar gumaka. Kaga a nan Allah ta'ala ya ambaci ma'abota addinai, ya ambaci muminai musulmai kenan, sai Yahudawa, sai sabi'awa, sai nasara, sai majusawa, sai mushrikai. Ma'abota addinai shidda ya faɗa. Ɗaya na musulunci shine addinin daidai, biyar kuma duka addinai ne na shirka, addinai ne na ɓata, addinai ne wanda ba Allah ake bauta mawa ba. To sai Allah ya ce a ranar alkiyama, inna Allah, shi Allah, yafsilu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai raba gardama, ya zaɓi waɗanda suke akan daidai a kuma fitar da waɗanda suke akan ɓanna. Bi idkhalil mu'minina aljanna, bayan Allah cewa zai ba a mu'mine kuke da gaskiya, a ta hanyar ya shigar da su aljanna. In ya shigar da su aljanna, wannan ya nuna a wajen Allah su ne suka yi daidai. Mun gane? Wa idkhalu ghairihim nar, waɗanda kuma ba su ba, su kuma sai a ce su ta wuta. Cewa su ta wuta ya nuna cewa ba akan daidai suke ba. To Allah shi ke da ikon ya tura waɗansu aljanna, waɗansu ya tura su wuta. Ba wannan kaɗai ba, inna Allah ala kulli shay'in, Allah akan komai shahid, mai shaida ne akan aikinsu, ya san abin da suka aikata, ya san abin da suka yi na shirka, mumine kuma ya san abin da suka yi na bautar Allah shi kaɗai. Da haka duk wanda ya bi wani addini ba na musulunci ba, a ranar alkiyama makomarsa wuta, kuma wannan shi ke nuna daidai ba daidai yake ba. Wanda kawai mutu akan musulunci, makomarsa aljanna.
Wannan kuma shi ke nuna cewa yana akan tafarki na daidai. Shine tafsirin da Ubangiji zai yi tsakanin musulmai da kuma mabiya waɗansu addinai. Allah ya sa mu mutu akan musulunci. Allah ya ce mai gaba, alam tara.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihimul adhab alayhi al-adhab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha'u. Alam tara, Allah ce yanzu kai baka sani ba, annallaha cewa shi Allah yasjudu lahu yana yin sujjada gare shi, man fis samawati duk wani wanda ke cikin sama, mala'iku da ke cikin sammai almuqarrabuna da mala'iku wanda suke ma ba kusa da Ubangiji ba, gaba ɗayansu suna yin sujjada ga Allah subhanahu wata'ala. Su mala'iku Allah ya halice su da haske, kuma ba su da wani aiki wanda ya wuce bautar Allah. Akwai mala'ikan da tun ranar da Allah ya halice shi kawai ya yi sujjada yana tasbihi, ba zai ɗaga ba sai an busa ƙaho. Akwai wanda shi ruku'u ya yana tasbihi, babu ranar da zai ɗago daga wannan ruku'u sai ranar da zai mutu, ranar tashin alkiyama. Abinda ma malamai suka ce, kaga yanzu kai dan adam ai baka iya rayuwa sai kana numfashi ko? To yadda ka san numfashi a wurin dan adam, haka ibada da tasbihi yake wajen mala'iku. Da haka in ba su ba, me za su? Mutuwa za su. To dan kai kana nan duniya ka ce ba za ka bauta ma Allah ba, wannan ya rage Allah da wani abu? Bai rage Allah da wani abu ba. In ka ce za ka bauta mai kana sallah, ya ƙara ma Allah wani abu? Ba abin da ya ƙara masa. Dan da ka yi da karkai duk ɗaya ne a wajen Allah, dan yana da waɗansu ba'i wanda Allah kaɗai ya san adadin su suna yi. Bayan abin da ke cikin sama, wa man fil ardi, da kuma abin da ke cikin ƙasai, duk duniya ba wani mutumin da zai iya ce maka ga adadin halittun da ke cikin ƙasa, babu. Hatta masana tsirrai da halittu na Ubangiji a ba sa ya faɗin iyakar adadin halittar Ubangiji. Don wata halittar ma ka dinga kallon irin wild films ɗin nan, fim ɗin da ake nuna dabbobi, musamman dabbobin ruwa, aka nuno cikin ruwa sai ga dabbobi ga su nan, wani abu ya gan shi kamar zare, amma dabba ce mai rai. So iya halittun Allah ba mai iya ce ma ga adadinsu. Duk yadda masu bincike suke bincike, sai sun yi bincike sun gama kakaf, sai su ga wata dabba wadda ba a san da ita ba, ita yanzu ma aka fara ganin ta a duniya. Haka abin da ke cikin sama ɗin nan, yanzu taurarin nan da kake kallo da 'yan sciences ake cewa suna zuwa wajen taurari suna kaza suna kaza, har yanzu akwai taurarin da bai san da shi ba. Sai kawai a ce wata rana an yi discovery, an gano wani tauraro a sama, amma tun da Allah ya duniya yana nan, Allah bai sanar da duniya shi ba sai yanzu. Su halittun Allah ba mai iya cewa ga su. Da haka duk halittun da ke cikin ƙasa, wa shamsu da rana, wal qamaru da wata, wal nujum da taurari, wal jibalu da ita duwatsu da kake gani, wa shajar da itatuwa, wad dawabu da dabbobi, wa kathirun minan nasi, Allah ce da kuma da yawa daga cikin mutane, wa humul mu'minuna, sune mu'minai, dukkaninsu suna yin sujjada ga Allah subhanahu wata'ala. Kun gane? Suna yin sujjada ga Allah subhanahu wata'ala bi ziyadati wad'il jabha 'ala al-ardi fi sujudi salati 'ala al-khudu'i. To nan da aka ce suna sujjada, karkai tunani sujjada irin wannan wanda muke a sallah, ka ce ai kai baka taba ganin icce ya lankwashe ba, ya je flat ya kai goshin sa ƙasa, ba za ka gani ba, ba haka yake sujjada shi ba. Mun gane? Sujjadar da suke sujjada ce ta kudu'i, Sujjada ce ta ƙasƙantar da kai da bin umarni a dole na Allah ta'ala. Mun gane wannan ƙasƙantar da kai ɗin da bin umarnin Allah shine sujjadar da suke ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu rana ɗin nan da Allah yake cewa ta fito ta je ta faɗi 24 hours kullum aikin take nan, wannan biyayyar da take ma Allah mene ne? Ƙasƙantar da kai ne take ma Allah da bin umarnin Allah ta'ala, sujjada ɗin kenan. Mun gane? Amma shi ɗan adam bayan bin umarni, sujada ta bin umarni da ƙasƙantar da kai, to shine a ƙari akan wannan yake aza hannuwansa da gwiwansa da goshinsa ya je da su ƙasa. To irin wannan sujada kuma Allah kaɗai ake mawa. Duk duniya Allah bai da'a ma wani haka ba, ko waye shi, ko annabi Allah bai da'a masa haka ba, sai Allah ta'ala shi kaɗai ake mawa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Duk wanda kaga amma haka ba Allah ba, an yi kuskure. Ko waye, malami ne, wani shehi ne, sarki ne, hakimi ne, a duka a gaida shi haka an yi kuskure. Allah ya hana. Allah ya ce wa kafirun haƙƙa alaihi azab, amma da yawa daga cikin mutane azaban mu ta zama gaskiya a kansu, ta tabbata a kansu. Su wane ne? Wa humul kafirun, su ne kafirai, li'annahum abau as-sujud, saboda su sun ƙin sujada, su sun ƙin sujada. To shedan ba nan ciki yake shiga, saboda shi ma an ce sujjada ba annabi Adam ko sai mi sai ya kiya, sai ya kiya. Allah ya ce wa mala'iku ku sujjada ga annabi Adam. Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'iku gaba ɗaya su duka suka yi sujjada, illa Iblis, sai Iblis ya kiya, aba wastakbara, sai ya kiya shi saboda girman kai. Allah ya ce me yasan ya baka sujjada ba? Ya ce sai amma mutum sujjada bayan na fi shi, an yi ni da wuta, shi kuma an yi shi da laka. Allah ya tsine masa albarka, ya kore daga cikin gidan aljanna. Amma shi kansa Iblis yana yin nadamar wannan sujadar da bai yi ba. Ya zo a hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qara ibnu adam sajada, idan dan adam ya karanta ayar sujjada, itabala shaytanu yabki, shaytan yakan ruga a sukwane yana kuka, ya ƙone yana cewa ya waila, ya kai cuna, umira ibnu adam bis sujud, ga dan adam an ce sujjada yayi, fasajada falahul janna, ya sujjada yana da aljanna. Wa umirtu bis sujud, ni kawai an ce in yi sujjada, fa abaitu naqiya faliyan nar, ce wuta ta tabbata gare ni. Allah ya tsare mu. Wannan ya nuna mana dukkan waɗannan abubuwan da aka ce suna ma Allah sujjada su ne bayi ne na Allah. Don haka ba su kai matsayin a yi masu sujjada ba balle a bauta musu. Shi ya sanya Ubangiji ta'ala ya kora bautar rana da wata, ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, kar ku yi ma rana sujjada, kar ku yi ma wata sujjada. Wa za ku yi ma sujjada? Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi ma Allah sujjada wanda shi ya rana da wata din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Majah, hadisin Abu Dawud, wata rana a zamanin sa rana ta yi kusufi, rana ta yi kusufi, shine ta yi wannan dare biyu ake ce masa a Hausa ko, wanda za ga kawai ana cikin haske malam sai ga kawai gari ya yi duhu ɗin, taurari sun fito, kawai dare ya yi lahiya lau. Ka taba ganin shi Muhammadu? Ka taba gani? Eh, amma an yi wani kwanaki ko 80 nawa ne, 90 nawa ne? Eh, 2000 ne ko? Yawa, 2006 ne ko? Allah ya sauke. Lokacin 2000 ba a haika ba? Eh eh, so bai da wayo lokacin. To an taɓa yin irin wannan zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ga wannan abu yana tada hankali. Kawai da rana fa tsaka balan sai kawai gari yayi duhu. Lokacin da aka yi ba da manta muna cikin tafiya za mu wuri a mota, dole sai da muka kunna fitilu, saboda ba kunna fitila ba haka ne. Dare lahiya lau, da rana tsaka sai kuma ana can sai ga ya buɗe, sai ga kuma haske ya dawo. Mun gane? Allah ya sauke. Wata rana lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi, kawai da yamma sai aka yi irin hadarin nan, kawai sai aka gari ya lumshe, ba agogo lokacin balle a gane cewa lokacin shan ruwa bai yi ba.
Kawai ladanai suke ta kwaɗa kiran sallah. Wani ladan yana saukowa kawai sai rana ta buɗe. Sai inna lillahi wa inna ilaihi subhanallah, aka ruga wajen Umar. Ran kai daɗe, rana ta buɗe. Ya ce to kowa ya kama bakin sa ya shiru. Ai ba da gangan muka ci ba. A ida azumi zuwa faɗuwar rana, azumin kowa yana da. Musulunci yana da sauƙi, ko ba haka ba? Ba tsanani. Ai da sai a ce dole sai an raba shi. To ai ba da gangan aka ci ba. To wannan abu ya faru zamanin manzan Allah. Kawai rana ta yi kusufi. A jahiliya abin da suke cewa idan rana ta yi kusufi, ɗayan biyu ne. A itikadi nasu na mutanen jahiliya, suna cewa za a haifi wani babban mutum ko kuma wani babban mutum ya mutu. Me suke nufi da wani babban mutum ya mutu? A lokacin duniya ciccire take, su wani babban mutum yana iya mutuwa a wata ƙasa, ba za a ji labari ba sai bayan wata ɗaya a wani gari a ji labari, saboda me? Babu hanyoyin sadarwa. To in suka ga wannan abin sai su ce to wannan duk yadda aka yi akwai wani babban mutum da ya mutu a wani gari. To kuma idan an bincika a wani garin sai an samu wani babban mutum ya mutu daidai da irin wannan ranar. To sai suke ɗauka cewa mutuwar wani ke sawa rana ta haka, ko kuma haihuwar wani babban mutum. To sai manzan Allah da ya yi sallar kusufi sai ya tashi ya huɗu ba, sai ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi, ayoyi ne guda biyu na Allah daga cikin ayoyin Ubangiji. A wata ruwaya cewa yi khalqani min khalqin lahi, halittu ne guda biyu daga cikin halittun Allah. Wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa yin kusufi dan an haifi wani mutum babba ko an wani babban mutum ya mutu. Ƙarya ne, jahiliya ne wannan. Walakin Allah azza wa jalla idza tajalla li shay'in min khalqihi khasha'a lahu. Allah yana yin wannan ne don ya tsoratar da mutane cewa abin da ake na saban Allah ya yawa, a tuba a gyara, kar duniya ta tashi. Su da haka da rana da wata duka bayi ne na Allah, ba su kai daraja da kimar da za a bauta musu ba. Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, duk fa wanda Allah ya wulakantar da shi to baka da wani wanda ya sai ya daga shi, babu shi. Idan duniya gaba ɗaya za ta haɗu sai ta ɗaga shi ta yi kaɗan. Inna Allaha yaf'alu ma yasha'u, lalle Allah yana aikata abin da ya so, ya ɗaga wani ya kuma ƙasƙantar da wani, wannan duka aikin Allah ne. To wannan ayar kuma tana daga cikin ayoyin da ake yin sujjada idan an karanta. Kun san akwai wuraren da ake yin sujjada a cikin Alkur'ani, wannan ayar tana daga ciki. Kuma ita wannan sura, Suratul Hajji, yana daga cikin fifikon da ta samu akan sauran surori, akwai wurin sujjada har guda biyu a cikinta. Wuri na farko shine wannan a aya ta 17 a ƙarshe, idan mutum ya je ƙarshe to ana son ya faɗi ya sujjada. A wuri na biyu kuma za mu ci karo da shi can gaba a cikin surai. Wannan sujjada matsayinta mustahabbi ne ko sunna, domin lokacin sai na Umar wata rana ya yi huɗuba, sai ya karanto a huɗubar, sai ya karanto aya mai sujjada. Da ya zo kan ayar sai ya sauko daga saman mumbari sai ya faɗi ya sujjada. Masallacin kowa ya sujjada, sai ya miƙe sai ya koma saman mumbari sai ya ci gaba da huɗuba. Sati mai zuwa da ya zo kuma sai ya ƙara karanto wata aya mai sujjada, sai ya ƙi saukowa. Ana ta jiran ya sauko, sai ya ƙi saukowa, ya ci gaba da huɗubarsa. Sai ce to dama an yi haka ne don a koya muku cewa wannan sujjadar ba dole ba ne ba, amma mustahabbi ne. Wannan sujjada ba sharaɗi ba ne ba sai an kalli gabas, ko yamma kake kallo ka karanta wurin sai ka faɗi kai. In kudu kake kallo sai ka yi sujjada ka a kudu, don ba sallah kake yi ba. Sannan ba sharaɗi ba ne ba sai da alwala, ko ba ka da alwala za ka iya yi. Abinda ma waɗansu suke na ƙetare ayar in ba za a yi sujjada ba kuskure ne, ko ba za ka sujjada ba karanta kawai, ba dole ba ne ba dama sai ka yi. Mun gane? Sannan idan ana cikin sallah ne aka karanto ta, to ko a sallah ne ana son liman ya cinye sujjada, shi ma ba dole ba ne ba, mustahabbi ne. In ya je ya sujjada ma mu za su bi shi, sai kuma ya dago sai ya ci gaba. Idan yana karatu a bayyane. Idan liman zai yi karatu a asirce kuma ya san zai karanta ayat sujjada, to sai ya gaya wa mamu, to mamu a wannan sallah da za mu yi ta azhar insha Allah ta'ala zan karanta ayar sujjada, da haka in kun ji na yi kabbara ba ruku'u ne zan yi ba, sujjada ce zan je in yi. Kawo kowa ya sani. In ba haka ba ai sai a bayar da waɗansu, musamman in ba su ganin liman. Kamar yadda aka taɓa yi wani masallaci, kawai sallar juma'a ce kuma kai liman ya tashi kawai ya jawo ayar sujada a sallar juma'a, kawai yana cewa Allahu akbar, can da ba ɗin nan Kawai suka yi ruku'u, suka daɗe, suka daɗe, sai aka ji ya ce Allahu akbar. Ha, sai suka miƙe kuma suka ce sujjada. Shi kuma da ya miƙe sai da ya sake karatu. Kafin ya gaba karatu su sun kai goshi ƙasa, kayan su miƙo kuma ya ruku. Kaga abu an maida su kawai sai tsalle ake sanya su. Laihin liman ne, saboda ya kamata ya bayani in zai yi. Ya ce to jama'a za mu yi sujjada. Allah ya sa mu dace. Bi Allah ce gaba.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Kullama.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce hadani khasmani iktasamu fi rabbihim fallazina kafaru quddi'at lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Wannan ayar, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa, ya hakaito a cikin littafin Bukhari da Muslim, ya ce sabata fi sahihaini, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Abi Maljas daga Qais ibn Ubbad an Abi Zarrin, ya karbo daga Abu Zar, annahu kana yuqsimu qasman anna hadhihi al-aya. Abu Zar al-Ghifar yana yin rantsuwa da Allah, ya ce na rantse da Allah wannan ayar hadani khasmani tasamu fi rabbihim, ya ce nazalat fi Hamza wa sahibaihi wa Utba wa sahibaihi yawma barazu fi Badr. Haka Bukhari ya rubuta wannan hadisin. A salon yaƙi irin na jahiliya akwai abin da ake ce mubaraza. Idan aka zo za a yi yaƙi da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, to ba da an zo ake cakuɗewa ba a ta yaƙi, sai a tsaya. Idan aka tsaya sai mutum ɗaya ya fito daga nan gefen, sai ya zo ya kirari, ya kirari, ya kira da kanshi, ya kira da kanshi, ya ce idan akwai mai ji da shi ya fito. To sai a samu wani nan gefen shi ma sai ya fito ya kirari, ya kirari, ya ce shi zai iya. To sai su biyu ɗin nan sai su gwabza, a kowa yana kallon su, su ta yaƙi tsakaninsu har sai ɗaya ya kai ɗaya ƙasa ya kashe shi. To da ya kashe shi kawai sai su janye ga wasu wanda aka kashe ba, shi kuma wanda ya kashe sai ya koma, sai kuma wani ya fito. Haka za a ce ɗaya bayan ɗaya, mubaraza suke ce mashi. To ana cikin mubarazar nan, daga nan kawai yaƙi zai ƙwaci, sai a cakuɗe a ta gwabza yaƙi. To wannan mubaraza an yi ta a zamanin da aka yi yaƙin Badar tsakanin musulmai da kafirai. Kuma sai na Hamza, wani ya fito cikin kafirai ya zo ya kirari, ya kirari, ya kirari, sai na Hamza shi ma ya fito, sai na Hamza shi ma ya kirari, ya kirari, sai suka fara gwabza. Nan da nan kawai Hamza ya gama da wancan, suka janye kayansu. Sai wani kuma ya sake fitowa a cikin musulmai, a cikin kafirai kai, sai na Aliyu ya fito ya gama da shi. Haka dai sai da aka yi mubaraza har ta mutum uku kafin yaƙi ya cakuɗe. To sai na Abu Zar Gifari yake cewa wannan ayar akan su ta sabka. Allah ce hadani, waɗannan mutanen, khasmani, masu jayayya ne, iktasamu fi rabbihim, sun yi jayayya akan ubangijinsu. Shi Hamza yana cewa Allah ne abin bauta, su kuma kafiran da suka fito suna cewa ɗagutai, gumakan da suke bauta masu ne abin bauta. Sai Allah ya ba musulmai sa'a. To sai Allah ce fallazina kafaru, kafiran nan da suka yi wannan mubarazar da su Hamza a wannan ranar da sauran kafirai wanda suka mutu ba su yi imani ba, Allah ya ce makomar su wutar jahannama ne. Kuma idan sun je za su shiga, quddi'at lahum thiyabun, sai a dinka musu tufafinsu irin na wuta. Auna su za a yi don kada a yi musu wanda ya musu yawa, saboda idan tufafi ya matsa mutum to ya fi ƙona shi. To sai a auna su, sai a ɗinka musu tufafi daidai da girman jikinsu. Kamar yadda a nan duniya in za a saka 'yan gidan yari gidan yari, ai kun ga ana musu uniform ko? To su ma za a tsaida su, kowa sai an mashi uniform na wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To shine qudda lahum thiyab, wannan tufafin karkai tunanin wai yadi ne na nan duniya, a min nari, Yadin na wuta ne. Ka taba ganin yadin wuta? Sai a wutar jahannama. Ba ma ba fata ga gan shi. Ko haka ba? Ai ba fata a gan shi. A nan duniya dai babu shi. To na wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wuta tufafinsa na wuta ne, kuma ga ya cikin wuta, abincinsa wuta, abin shansa wuta, shi komi wuta kawai, danja. Allah ya tsare mu. Allah ya ce yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, za a dinga watsowa ta saman kansu alhamim. Alhamim shine alma'ul baligh nihayatul harara, ruwa mai tsananin tafasa, tafasasshen ruwa, sai a dinga watso musu shi taka. Sannan yusharu bihi ma fi butunihim. Allah ta'ala ya ce idan aka watso musu wannan ruwan zai lalata abin da ke cikin cikinsu, ‘yan hanjinsu duk za su kakkatse. Wal julud, haka ma fata su za ta lalace. Dama a baya ai mun karanta suratul anbiya ko suratul taha ne, cewa ‘yan wuta fata jikinsu suna lalacewa, sai a yi sai a sake musu wata don a ci gaba da yi musu azaba. To idan an watsa wannan ruwan ne fata take lalacewa. Allah ya ce wala hum maqami'u min hadidin, sannan kuma suna da wata guduma ta ƙarfe ta wuta kuma, wadda ita kuma kansu za a dinga duka, sai kawai mala'ika ya daga sai ya buga mutum aka, kuma ta wuta ce, kuma ga dama ga ya cikin wutar. Kaga azaba ta yi azaba, sai su yunƙuri su fito. Allah ce kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi yunƙuri su fita daga cikin wutar, min gammin, saboda tsananin azaba da take gamuwa da shi a cikin wutar nan, uidu fiha, sai a sake maida su cikin ta, bil maqami, da wannan gudumar da mutum ya leko kan sai a bashi kwas sai ya koma. Wa qila lahum, sai a ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba ta gobara, alhariq ta gobara, azaba wuta, ai baligi nihayatul ihraq, iyakar konewa, ku ɗanɗani wannan azabar. Da haka babu maganar fita kenan, sai su koma haka za su dawoma cikin wannan azaba. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu daga wannan azaba ta wutar jahannama. Wa qala fil mu'minina, sai Allah ta'ala ya magana akan mu'minai ba da an gayyara al-uslub haythu lam yaqul, ta hanyar da Allah ta'ala ya canza uslubin a nan bai ce wallazina amanu ba, sai Allah ya ce inna Allaha yudkhilul ladina amanu. Ka karanta? To karanta.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Walamma akhbara ta'ala an hali ahlin nar, yayin da Allah ta'ala ya ba mu labarin 'yan wuta a ayoyin da suka gabata, iyadan billahi min halihim, ba da ce muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga halin 'yan wuta ɗin nan, wa ma hum fihi min al'azab, da irin azabar da za su haɗu da shi, wal harib, da yadda za a ƙone su, wal aglad, da takunkumin da za a sa musu, wa ma uidda lahum min thiyabin min nar, da irin tufafin da za a saka musu na wuta. Zakara halu ahlil janna, sai kuma Allah zai ba mu labarin 'yan aljanna. Nas'alullaha min fadlihi wa karamihi, muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin su da falalarsa da karamcinsa. Allah ya ce inna Allaha, lalle shi Allah, yudkhilu, yana shigarwa, allazina amanu, waɗannan waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai nagari. Ina za a shigar da su? Jannatin, aljanna. Ita aljannan nan tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. An ce a ƙarƙashin aljanna akwai ƙoramu wanda suna tafiya ta ƙarƙashin ita aljanna, ita kuma aljanna tana saman ƙoramun. Ƙoramun nan guda huɗu ne: akwai na ruwa, akwai na zuma, akwai na giya, akwai na nono, amma giyar ba irin ta duniya ba. So su ne suke tafiya a ƙarƙashin aljanna ɗin. To waɗansu malamai kuma almu'afirun na zamani suke cewa abin ya yi kama da 5 na ruwa ko 5 na man fetur ko 5 na wani abu. Ai ta ƙarƙashin ƙasa ake wayarin ɗinsa ko sai ya zo ya wuce ta saman gini, ta ƙasan gini kai, sai ya zamanto ginin na saman shi, sai famfo ya bi ta ƙasa sai ya shiga gida, sai a buɗe famfo sai mu ya zo, sai ruwa ya zo.
Suka ce kamar haka ne, 5-5 ne na ruwa an bimbinne su a ƙarƙashin gidan aljanna, sun shiga gidajen 'yan aljanna. In yana son ruwa ga famfon ruwa nan, in giya yake so ga famfon giya nan, idan madara yake so ga famfon madara nan, in na zuma yake so ga famfon zuma nan. Wannan duka kwatance ne ake. Ita aljanna, duk abin da ka ji ana faɗa a aljanna, ana kwatanta maka ne yadda za ka ɗan hangi yanayin abin, yadda za ka ɗan ga scenario ɗin yadda yake, amma ba ya hakikanin haka yake ba. In ka zance ma aljanna akwai 'ya'yan itace, akwai inabi, akwai zaitun, akwai mangwaro, akwai gwaba, ka daina kallon gwaban Najeriya ko gwaban duniya, ba irin ta bace ba. Suna kawai suka hada, ita wata iri ce kawai, sai an je ake gani, ko ba haka ba? Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sa mu da ciki. To an je za a gani. Allah ya ce tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashi. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a. Yan aljanna za a yi musu ado, a yi musu ƙawa da zinari da azurfa da lu'lu'u. Su ne abubuwan da yan aljanna za su dinga sanyawa a cikin aljanna. Mun gane? Zoben zinari, agogon zinari, glass ɗin zinari, komi na zinari nasu da lu'ulu'u. Kusan lu'ulu'u? Eh, ba wanda taɓa ganin lu'ulu'u? Eh, zinari ko? To za a gansa aljanna insha Allah. Allah ya samu dace. Lu'ulu'u a ruwa ake samo shi. To su ne kayan da 'yan aljanna za su dinga yin ado a su. Shi ya sanya a nan duniya aka hana musulmi namiji ya sanya zinari. Allah ya ce, manzan Allah ya ce ku bar musu nasu ne, kafirai kenan a nan duniya, ku kuma naku ne a aljanna. A kafiri a nan duniya sai ya sa zinari, shi ba hana shi ba, amma a aljanna bai sanyawa, ina ba zai shiga aljanna. Kai ko musulmi a nan duniya an ce kai haƙuri kar ka sanya, amma in ka je aljanna za ka sanya. Ba gara kai haƙuri ka sa aljanna ba, ko ba haka ba? Hatta kofin zinari an hana musulmi ya sha ruwa a ciki. Wanda Allah ce ku bari su ta sha a nan duniya, da kofin zinari da plate ɗin zinari duk ku ban musu. A aljanna su ne kayan cin abincinku, su ne plate ɗinku, su ne ainihin kofin ku na shan ruwa, kuma zinarin har butar kama zinari ce. Amma dai in mun ce kofin zinari ko plate ɗin zinari, da kofin da zinarin kawai ana ma kwatance ne fa dan ka gane, amma su yadda suke na aljanna sai an je za a gani. Allah ce wa libasuhum fiha harirun, tufafinsu kuma aljanna shine mi alharir. Ashi kun taba ganin shi ko? Ko wanda taba ganin alhariri? Eh, shi ma nau'in tufafi ne alharir. To shi ma an hana musulmi ya sanya a nan duniya, amma a lahira ɗan aljanna zai sanya alhariri. Allah ya sanya mu cikin su. To Allah ya ce mai gaba.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah ta'ala ya ce wa huɗu fi dunya ila tayyib min al-qawli wa huɗu ila siratil hamid, ay tariqullah al-mahmud wa dinihi. Allah ta'ala ce wa huɗu, ku shiryu, ku zama masu bi a nan duniya, ila tayyib min al-qawli, masu bin maganan nan mai kyawu mai tsarki, ita ce mi huwa la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. To ku zama masu bi, masu riko da wannan kalmar. Mun gane? Ku zama masu addu'a, masu bi a nan duniya da wannan kalmar, ita ce mafificiyar kalma a duniya. Wahudu ila siratil hamid, sannan ku zama masu bi, masu tafiya akan tafarkin nan alhamidi, wanda yake abun godiya, abun yabo, shine mi tariqullahi, hanyar Allah almahmud, wadda take abin yabo, wa dinihi, da kuma addininsa. A nan kuma Allah ta'ala yana kira ga muminai da su dawwama akan la ilaha illallah, sannan su zama masu bi akan ainihin addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma addinin Allah. Allah ya ce mai innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعله للناس سواء الآكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce innal lazina kafaru, lalle waɗannan waɗanda suka kafirta, ya sudduna an sabilillahi, suna kange mutane daga bin tafarkin Allah, daga bin addinin Allah, daga yi ma Allah da'a. Kullun kafirai ne suke so kara yi ma Allah da'a, ko ba ku lura ba, directly ko indirectly, duk activities ɗin kafirai za a ga suna mene ne, suna ƙoƙarin su blocking musulmai daga yi ma Allah da'a. An gane? Bari ba ku misali. Kwanan nan aka yi wata ƙwallo, duk kun san lokacin da aka yi ta final na Champions me suke ce mashi? Yawa, ina ji kuna tarawi aka yi ta ko? Amma ba yayan musulmai da suka je kallo, kuna da kuna Allahu akbar, shi yana ihu an ci. Ko musulmi ne yayi azumi ranai, ba kange shi bautar Allah ba. Allah sauke. Mu can da yake muna kusa da inda ake kallo, ana ƙwallo ana sallah, mutanen suna ihu yadda ka san garin zai tsage. Ana ƙwallo, duk 'ya'yan musulmai ne ci, ba arne ko ɗaya, duk sun yi azumi wannan ranar. Saboda lalacewa a ƙasar nan har malami aka samu ya ba da fatawa a wannan ranar, ya ce ya halatta a jinkirta sallar tarawih a wannan ranar saboda a ba mutane dama su je su yi kallon ƙwallo a nan Najeriya nan. Wannan mine ne yake faruwa? Tarawi a jinkirta ta saboda ƙwallo? Allah ya sauke. So kullum kafirai burinsu shine su blocking mutane daga bin addinin Allah. Innal ladina kafaru, waɗanda suka zama kafirai, wa yasudduna an sabilillah, suna kange mutane daga bin addinin Allah, wa anil masjidil harami, haka nan kuma suna ƙoƙarin su hana mutane isa ga ɗakin Allah don yin ibadar aikin hajji ko yin umara. Wannan aikin hajjin da kuka ga ana yi, da kafirin duniya suna da iko da sun hana shi. Kullum planning suke ya za a hana, amma kullum musulmai kuma burinsa shine me ya je. Muna magana da wani, an fito da kuɗin aikin hajji sun yi tsada kam, saboda za a biya kusan naira miliyan 1.5 kuɗin aikin hajji. An samu ƙari akan abin da aka biya bara kusan da kusan 500,000 ko wani abu kamar haka nan. To sai wani yake cewa bana ba za a samu masu zuwa aikin hajji ba. Na ce har ma sai sun yi rara, har ma sai an dawo ana neman kujerar. Ba dai Makka bace ba, ai ko nawa za a kai kujerar Makka, in Allah ya soya da sai an samu masu zuwa, har ma sai an zo ana cewa kujerun sun yi kaɗan. To shi haka, to sai sun ya kullun kafirai target ɗinsu shine ya za a yi su hana, ya za a yi su hana. Amma abin ya haƙi hannuwa, kullum sai ƙara zuwa ake, kullum sai ƙara zuwa ake. To shi ne Allah ce kullum su kafirai burinsu da nufinsu shine su kange mutane daga bin addinin Allah, sannan su hana mutane isa ga ɗakin Allah. Allazi ja'alnahu, wanda shi ɗakin Allah mun sanya shi ya zama maskanan wa muta'abbadan, ya zama wurin zama sannan kuma ya zama wurin ibada, ai makanu ibadatin, ya zama wurin ibada. Tunda yayin da masallacin harami yake akwai gidaje wurin, sannan kuma wuri ne na ibada. Allah ce mun zaɓe shi ya zama wurin zama, ya zama wurin ibada linnasi, ga mutane, sawa'an al'akifu fihi wal badi. Allah ce duk mun daidaita, kowa yana da yanci a wannan wurin ya ibada, ya samu wurin zama da ɗan gida, shi da al'akif ai al-muqim, wanda yake ɗan wurin, sannan kuma wal badi, da kuma wanda yake ɗari'in tasowa ya zo. Mun gane? Allah ce duk mun sanya su daidai kamar ɗakin Allah ta'ala. Sai Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda ya nufi ɗakin Allah da ɓanna, bi zulmin da ɓanna, Allah ce nuziqu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai tsanani. Shi yasa duk wanda ya je Maka in yi laifi linka mai zunubi ake, ba kamar nan Najeriya ba ne ba. Ita a Makka ba wai sai ka yi zunubin ba, ko nufin yi kai da kayi niyya sai ka samu zunubi. Amma a nan Najeriya in kai niyyar yi ba kai ba, za a baka zunubi? Me za a baka? Lada za a baka, lada za a baka. Ka ce ka wallahi an jima sai na je kallon ƙwallon nan, sai ka je wa'azi sai ka ce na ba hasa, sai a baka lada.
Amma a Makka da ka ce wallahi ina ciki, sai a rubuta ba zunubi, ko ka wasa ko ka je, duk ɗaya ne, sai ka samu zunubi. To ka ga Makka, shi yasa ya wanda ya san wannan, wani bai iya zama Makka, sai ce garin da ko nihin yin laifi kai sai a rubuta ba zunubi. To shi yasa 'yan Najeriya in suka je sai ga suna ta sai an ta yi musu wa'azi, nan fa ba Najeriya ba ce ba, nan ko ni zunubi kai sai a rubuta maka zunubi, a ba hankali. Haka za a taya musu nasiha, saboda wani sai ya manta, sai ya ɗauka a garin su yake. Akwai wani waɗansu bayan Allah, duk da dai ban ga laifinsu ba, ɗan uwansu aka kama, saboda in an je aikin hajji tikari ɗin nan suna fitowa, to jami'an tsaro kuma na Saudiya za su dinga bi suna kama su. To shi dama da alhaji za a ce ko dai ya sanya uniform ɗinsa na aikin hajji ko ya sanya tag ɗin shi na aikin hajji, saboda wani lokaci ba ka iya gane wannan alhaji ne, wannan tikari ne. Shi wannan alhaji sai fito ba uniform ba tag da kayan gida, kawai askarawa da suna ganin suka sungume suka saka a mota da sunan tikari ne. To ƴan uwansa da suka gani suka zo suka zagaye motar nan yadda ka san ana Najeriya ana ta bala'i, su sai an ba su ɗan uwansu. Ana ce musu baka cewa sai da suka gaba, sai wani hankali shi ya tashi, sai zo ya saba ya ce da Allah na yi laifi. Na ce ya aka yi? Ya ce ka ga rigimar da aka yi, wallahi mu ne gaba ba ɗan uwan ba ne aka kama. Na ce to kai me ka ce? Ya ce ai ni fa ina ji abin da na ce wa kila aiki hajji da yara na ce. Na ce to me ka ce? Da ba dai irin samari ɗin nan ne 'yan siyasa, hauka kawai suke zuwa su dai. Sai ya ce min ai shi da ya fushi, ya ce sai yake ce ma wannan askarin sai kun ba da shi, ai aikin hajji ya zo. Sai wancan ba askarin yana nuna mashi cewa su aikin ƙasa suke, sai ya ce wa ƙasar banza ce gare ku. To yana ce mai ƙasar banza ce gare ku, sai tuna maka cewa shi ne zai ke cewa shi ne ya riga ya ce. Ce ta Allah sauƙi a ji a ta istighfari. To kaga ɗan Najeriya kenan, Allah sauƙi. So wani abin za ka gani ya baka dariya, wani abin ya baka haushi, wani abin ya baka takaici, wani abin ba ya baka mamaki. Amma duk abin da ake sha ɗin nan ana yi, waɗansu na yi. To ita Maka haka take, ba wai ka aikata laifi ba, a'a, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, Allah ce nuziku min azabin alim, sai mun naɗa mashi ainihin azaba. Allah ya sauke. Me Allah ya ce gaba?
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين وطهر
Sunna a garin Tsagero, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku, kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna For You, wato www.sunnaforyou.blogspot.com ko www.sunnaforyou.tk. Domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnaforyou@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.